Qala.
لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
To bayan da ya taho da wannan magana mai daɗi, Allah bai shirye da uban ba, sai ga abin da ke rajibun aka ahli ya Ibrahim, kai mai gudu ne daga abin abubuwan bautawa ga Ibrahim, wato magana mai kaushi. La in lam tantahi, in baka haɗu baka bai wannan magana ba, baka haɗu daga wannan magana ba, la arjuman naka, zan kashe ka da jifa, wato da duwatsu, aw bil kalamil qabih, ko zan yi ma mugunyan magana, zan yi ma baki, ko zan tsine ma. Wa hadani, ka kaurace ne maliyan lokaci mai tsawo, ban son ganin ka ita daga gidana. To ci gaba. Eh.
قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
To wato shi imani wato fahimta ne, imani kullum fahimta ne. Saboda haka wato in kana son ka ɗebe fahimtar wani, in kana son ka ɗebe imanin wani daga gare shi, to sai ka kawo masa wasu hujjoji waɗanda za su wanke waɗancan da sun karja suka tabbata cikin zuciyar shi. Amma ba da duka ba, ba da faɗa ba. Da faɗa bai yiwa, don duk mai wanda kake son ka shiryar da shi zuwa ga wani abu da kake so, to kana son kai magana da hankalinsa ne. In ka faɗa shi da faɗa, yau ka kori hankalin kenan, yau ka ko zagi ka kori hankali, ina zai yi? Saboda haka ashe kenan tausasawa ake yi. Duk mai wa'azi ga na sama ko ga na ƙasa yana magana da hankulansu ne, abin da ya kamata su yi magana mai laushi. Kun gane ko? Domin ya wanke wancan abu da hujja bayyananna. Kuma in baba yayi ma magana, ce baba Allah ba ka haƙuri, amma sauraren ni, kaga yanzu mu yagun malamai sun karkatar da ni, abin nan da sun kace kaza kaza, kawo min abin da zai wanke shi, shikenan. In ba ka iyawa, mu dai ga wani malami wanda zai iyawa shi wanke ya ji. Kun gane ko? In ya ce ba ka da kunya, ce ni a kunya baba ba da kake so in ɗauka in sa. Domin ya ce ba ka da riga, sai ya ce ni ne riga don in tawo in sa. In ka ce ba ka da kunya, sai ya kake kunyan nan? Domin wato abin nan annabi ya yabi matan ansar, ya ce ba abin nan, alhamdulillah Allah ya ji kan matan ansar, kunya ba ta hana su koyon addinin su ba. Ashe in ya zan abin nan kunya ta hana ka faɗin gaskiya, ta zan ba kunya ba. Qala salamun alayka, kun ga yadda abin da Ibrahim ya na sai ya ce amince tabbata gare ka ni da gare ni, ai la usibaka bi makruhin, ban samun kada abin da yake baya da kyawu. Sa astaghfiru laka rabbi, zan nema ma gafara ga Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, shi Ubangiji na ya zama mai girmamawa gare ni, yana karɓar addu'a ta. Ai abin nan barran ko jibu du'a, yana karɓar addu'a ta, zan yi ma addu'a. Wa qad wafa du'ahi al-mazkur, yayi alkawali kuma ya cika alkawalin na ya roƙa masa gafara kamar da yake cikin suratul shu'ara da yake wa billahi ka gafarta ga ubana. Wa ala qabla an yatabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, wannan yayi masa addu'a gabanin ya bayyana cewa Allah bai yi shi musulunta ba. Kun gane ko? Kama bi kamar yadda an kambata cikin suratul bara'a. Wa atazilukum.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
To Ibrahim da ya ci magana, ya ci gaba da magana ga ubansa, wa atazilukum, kuma zan nisance kamar yadda kace in kaurace ma, to zan kaurace. Wa ma tad'una, kuma zan kaurace ma abin da kuke bauta ma min dunillahi wanda ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, in kire Ubangiji na, in roƙi Ubangiji na. Asa Allah akuna bi du'a rabbi tafiya, ina fata ina roƙo ga Allah kada ya zama rashin arziki ga abin nan bauta masa. Wato kamar yadda ku kun kai shakawa bi ibadatul asnam ga bauta ma gumaka, ni ina fatan Allah ya shirye da ni in bi hanyar ƙwarai ta bauta masa. To ci gaba.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
To idan wato mutum ya bar mutanensa saboda Allah, to Allah zai musanya masa wasu mutane. Wannan ma ta zalamu lokacin da ya nisanci mutanensa, ma ya buduna ya nisanci abin da suke bauta min duni da wanda ba Allah ba, da an zahaba min Babil, ya tashi daga garin duk gaba ɗaya, sunan garin su Babila ko kuma sunan garin Kusa, wani gari ne cikin Iraq, ila al-ardh al-muqaddasa, zuwa Baitul Maqdis. Wato a in farada an aqaribi ne, ya zan shi dai babu dangi, shi dai. Wa hajara min ardihi al-mawhuda, kuma ya hijira daga ƙasar shi wanda ya saba da ita, fi sabilillah, don ɗauka kalmar Ubangiji. To da yayi haka nan ne aka kama da Allah ya yi masa. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub, mun ka bashi 'ya'ya biyu, wato 'ya'ya biyu waɗanda za su daidai mai kewa, Ishaqa da Yaqub. Wa kullum minhum ja'alna nabiyya, kowane su daga kowane su mun sanya shi annabi. Kun ga bai ambaci Isma'ila ba, domin bai zauna tare da ubansa sai bai masa cewa ba, shi kuma an kai shi wani ta hikima daban wanda yake nan gaba za mu tambaya. Kun fahimta ko? To ci gaba.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Wa wahabna lahum, mun ka ba waɗannan, wato mun ka ba su, wato Ibrahim da ƴaƴan nan nasa biyu, mun ka ba su min rahmatina, daga cikin rahama, mun ka ba su dukiya, mun ka ba su ƴaƴa. Waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, sannan mun ka sanya musu harshen gaskiya wanda an maɗaukaki, kowa na yabo su cikin duniya. Wa huwa sana'ul hasan, shine yabo mai kyau fi jami'i ahli milal, duk sauran mutanen addinai waɗanda an baya gare su suna yabon su. To ci gaba.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
To akwai abin da ke fita daga ƙasar Ibrahim tare da ubansa, tarakumul walad wa ihtiramuhu, wato tausayin ɗa da girmama wa shi abihi ga ubansa, ko ba haka ba? Wa hubbu hidayatihi lahu, kuma kullum ɗa na son uba ya shiri. Wa min qissati Ibrahim wa bani wa ibnaihi, sannan kuma ana iya fahimta daga qissar Ibrahim da ƴaƴansa biyu, wannan Isma'il, wannan Ishaqa da Yaqub, hatta an da cewa yayin ka samu ƴaƴa ka dora ɗaya kewa da su, mun gane ko? Ka kusantar da su, ka dora abin nan tarbiyyar su mai kyau. Wa kamal tanaqumi bi wujudi ibn salih, kuma abin da aka mala jin daɗi ka samu ɗa wanda yake salihi sun kana da rai. Wa baqa'il ismi, kuma abin da aka ƙari wato kidan suna ya wanzu, a ce dan wane ne na ƙwarai, kun gane ko? Wasu muradul amal salihi, sannan kuma dogewa aiki na ƙwarai game da ɗa, domin in ka sami ɗa na ƙwarai ya zan na ƙwarai din, to har abada da shi da ƴaƴansa har zuwa ƙarshen su na duniya, kullum sun kace Allah ya gafarta mu uwaye na, duk addu'a za su kawo gare ka. A ce kun ga samun ɗa wato na ƙwarai ba ƙaramin abu ba ne, ka ɗaya da kewa da shi yana yaro. Bayan haka nan abin nan aikin ka na ƙwarai abin nan ya ci gaba, sunan ka ya ci gaba, ai kai ma addu'a saboda to ci gaba. واذكر في الكتاب موسى, wato wannan takidi na abin da ya gabata ne. واذكر في الكتاب موسى, kuma ka ambaci Musa cikin littafi, innahu kana mukhlasan, wato shi Musa an tsarkake shi daga bauta ma wani Allah, ay ukhlisa fi ibadati, an tsarkake shi ga bautawarsa daga wani bauta ma wani Allah. Wa khallasahu Allah min ad-danas, Allah ya tsarkake shi daga duk daudar abin kafin. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya zan manzo wanda annabi. Kun fahimta ko? Maimakon ya ce kana nabiyya rasula, sai ce rasulan nabiyya, domin abin nan ƙarshen abin nan kafiya, domin abin da annabi wanda Allah ke ba wani hukunci don shi shi kadai, in an ce shi gaya mun ya zama kowane manzo na annabi ne, amma ba kowane annabi an manzo ba. Kun gane? To ci gaba.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
وناديناه, mun kira Musa, wato an kace ya Musa inni ana Allah, mun ka kira shi min janibi tur, daga gefen dutse al aymani, gefe na dama, allazi ala yamini Musa, wanda yake dama ga Musa, shine aka faɗi min Madina, lokacin da ya fito daga Madina za su na masa.
Ana asanna ne shi Haruna ya fi shi ya dina shekaru bi 40 shekara 4. Wa ja'alnahu alzan lahu, mun ka sanya Haruna ya zama mai taimako gare shi, wa nasiran wa mu'ina, mai taimako gare shi. Fal insanu mahama ala, mutum duk yadda ya ɗaukaka, wa karuma, duk yadda ya samu daraja, ya taji ila man ya dudu, yana taimako, yana buƙatar wanda ke taimakon sa, ko ba haka ba? Fal akhu mithl al ilmi, dan uwa kamar ayatu fi mithl hadhihi al awaqib, irin ga irin waɗannan wurare. Don haka wato aka kawo amfanin ɗa ko dan uwa wanda yake Allah ya faɗaka daga wannan. Kun gane ko? To ci gaba.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
To kuma ga wani annabi. Wadkur fil kitabi Isma'il, ka ambaci Isma'il cikin littafi wanda yake zai nuna amfanin ɗa ga uba ko amfanin uba ga ɗa. Ka ambaci Isma'il cikin littafi, innahu kana sadiqal wa'di, shi Isma'il ya zama mai gaskiya alkawali, in yayi alkawali bai walwalewa. Lam ya kidce an illa wafa, bai taɓa yin alkawali ba fa ya cika bihi da shi. Wanta zara man wa da hu talata ayyami, ya wa wani alkawali yake ka kai ka abin nan da ka ta in zo in iske ka, yake to ka rena nan. Ya zauna kwana 3 yana jira ko kuma shekara, hatta arja ilaihi makani, har ya to iske shi nan zaune. Kun fahimta ko? Irin wannan ya taba kuwa ga annabi kamar yadda cikin hadisi. Eh, ba ya rasulan tun farko ya ka san ba yi sai ba ya ba ni nan. Sai dai abin da ka faɗi wuzurin ka. Wa kana rasulan, ya kuma zan nabi, ya zan amma mazon Allah ila Jurhum, an aika shi zuwa ga Jurhumawa, kabilatin min arabil Yaman, wato mutanen Yaman su ne Larabawa. To sai aka ɗauki Isma'il da shi da uwar shi suna yana jariri, aka kai shi abin da Faran, wato wurin Makka, babu ruwa, ba wani ba komi, sai dai ɗaki na nan, uwan ɗakin ko da yake ruwa ya rusa shi nan an ka aje. Da bayan haka nan da kisa samun ruwa ba ita muke yi ba nan. Da ya samu da sun ka sami ruwa sun ka zauna, shikenan sai Jurhum suna zuwa fatauci. Sun ka kawo wurin da Makka take, sai suka ga tsuntsu, suka ce a aiko mu saba da don inda suka ga tsuntsu akwai ruwa nan. Sai aiko mun ga abin da ba mu san akwai ruwa nan ba, amma tsuntsun nan ya nuna akwai ruwa kusa. Suka zauna suka bincika, sai suka iske bace da abin, suka iske ruwa da mace da ɗanta. Suka ce aiko wannan wuri yana da kyawun zama. Saboda haka sai suka so suka roƙe ta su zauna tare da ita, ce ta yarda amma da sharaɗin ɗan ciki da ƙasa. Suka ce sun yarda. Don haka wato Isma'il da ya fara magana da makwabtan shi Larabawa, saboda haka sai ya tashi da Larabci, ya yi aure daga cikin su, ya haifi 'ya'ya Larabawa masu Larabci. Don haka wato Quraysh da Mudar waɗanda yake danginsa, abin da zuriya shi ana ce musu al'arabul mustariba. Ga tarihi an kasa Laraba kashi biyu, akwai al'arabul arba'i wal arabul ba'i wal arabul arba, sannan al'arabul mustariba. Al'arabul arba su ne Laraba na asali, wato kenan waɗancan da sama da su da mutanen Yaman. Al'arabul mustariba waɗanda yake ba da ba Laraba ba ne, yanzu su zan Larabawa, wato jikokin Isma'il. Kun fahimta ko? To nazalu ala Hajar ko su waɗannan mutanen Jurhum sun sauka ga Hajar ummu Isma'il wadi Makka, ta garashin Makka, hina khalafaha Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya bata rajulha da danta. Fa sakanu hunaka, sai sun ka zauna nan hatta kabur Isma'il, har Isma'il ya girma cikin su, wa zawwajuhu min suka aurar da shi daga cikin su, wa ursila ilayhim, kuma an ka aike shi manzo zuwa gare su, nabiyin shi na annabi. Kun gane ko? To har yau dai ba mu kai ga makasudi ba. Wa kana ya'muru ahlahu.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Wannan shine makasudi da ambata cikin wannan wuri. Mai sa shi manzo zuwa ga Jurhum da kuma sa shi mai shi annabi bai sa yau wata daga barin shi iyali ba, haka samu yaya.
Wa kana ya'muru ahlahu, ya zan yana umarnin mutanensa ko matarsa bi salati da sallah wa zakati da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya zan yarda wurin ubangijinsa. Ashe kenan tunda ba ka iya zama kai tare da iyali, kuma kana son ka samu yaya don ka ɗebe kewa da su, to kakka bar su baka yi renon su ba. In ka tashi za ka yi sallah, ka kai ka maka tayar da su, ka shiryar da su, ka karantar da su. Waɗannan duka abin in baka yi ba, ka yi haƙƙin uba ba. Kun gane ko? Asluhu marduwan marduwan kullibat alwawu ya an min ad-dammati wa kusra wa an kace mardiya, asali marduwa. Wa lam yakun lahu ibn, bai an baki dan gare shi ba, ma anna sura mawdu'uha wujud walad, bai ambata masa da ba ko da yake wato sura abin da take hikimar ta, abin da take karantarwa samun da wal hikmatu fihi, abin da hikima na cewa bai samu da ba ambaci ɗansa ba. Wala annahu kila lam yakun lahu alwalad, bai ambata masa da ba, li kaunihi jadda nabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan shine kakan babban da. Kun fahimta ko? To huwa waladuhu ma'rufun mustaghni an yuzkar li surati, saboda ka ɗansa ba sai an ambace shi ba, ya wadatu ba sai an ambace ɗansa ba. Kun fahimta ko? Wanda ya rayar da shi ya rayar da komai na shi. To ci gaba.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
To ga wani kuma annabi, wazkur fil kitabi Idris, wato ka ambaci Idris cikin littafi. Huwa jaddu abi Nuh, shine kakan uban Nuh. Li'annahu Nuh ibn Lamak, domin Nuh sunan ubansa Lamak ko Lam. Kun fahimta ko? Bi fatahi lami Lamak wa sukun mim, Lam ko Lamak. To shi kuma Lamak ibn Mutawashshara biwazni mutadahhari mutawashshara, shi kuma ibn Akhanu, Akhanu shi ne Idris, wa huwa Idris. Kun gane ko? Da ibn Shis, shi kuma sunan ubansa Shis, shi ko Shis dan Adam, sai kun ga abin kusa lisulbi dan Adam na tsakon shi. Saboda haka wato Idris jikan Adam ne. A fara Suyudi, Suyudi ya faɗi wannan magana fi tahajjid, cikin wani abin nan, cikin wani littafi na da yake ce tahajjid, littafin abin hadisi, littafin fassara Qur'ani. Sharafahu Allah bin nubuwa, shi Idris Allah ya ba shi daraja da annabci. Wa anzala alaihi 30 sahifa, ya saukan mai ba littafai ba, takardu, takardu abin nan 30. Kun gane ko? Wa kana khayyata, ko madinki ne. Wa huwa awwalu man khata bil qalam, shine farko wanda ya fara rubutu da alƙalami. Wa awwalu man khata thiyab, shi farko wanda ya fara dinka tuwafi. Wa awwalu man labisa al-makhit, shi farko wanda ya sa tuwa wanda an ka dinke. Wa kanu min qabli yalbasuna al-julud, mutanen da aka gaba gare shi wato kenan ubanninsa fatu suke sawa. Wa huwa awwalu man ittakhadha sila, kuma shine farko wanda ya makami. Wa qatal kufar, shine farko wanda ya yaki kafirai. Wa awwal man nazara fi ilmin nujum, shi ya fara abin nan binciken taurari wal hisab da hisabi, saboda haka zai san lokuta da abin nan wuraren ibada da abin da alqibla. Innahu kana siddiqan nabiyya, shi abin nan shi Idris kana siddiqan, ya zama mai gaskiya, nabiyyan kuma annabi. Wa rafa'nahu.
ورفعناه مكانا عليا.
Wa rafa'na, mun ka ɗauka shi makanan aliyya, wato wuri maɗaukaki. Huwa hayyun fi sama, kina gare cikin sama arabiya aw as-sadisa, ko kuma yana cikin ta bakwai, aw as-sabi'a, ko cikin ta shida ko ta bakwai. Ya abudu na mal malaika, yana bauta ma Allah tare da mala'iku. To shi kuma ba an bata masa da ba, domin duk wanda an baya gare shi kansa ne na annabawa, don kakan Nuhu ne, kakan Nuhu shi ko kakan mutane gaba ɗaya, saboda haka ba sai an ambaci abin da ƴaƴansa ba. Kun gane ko? To ci gaba.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
To ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, wato waɗannan da an ka ambata tun daga Zakariya har zakuwa ga Idris, su ne waɗanda yake Allah ya musu ni'ima. Minan nabiyyin, daga cikin annabawa, bayanin lahu ko wa huwa fi ma'ana sifa, wato kenan daga cikin annabawa suke, duk su duka wato annabawa ne. Wa ma ba da hu ila jumlati sharri sifatin lin nabiyyin, duk wannan min zuriyati Adam, daga cikin zuriyar Adam, wato domin muna maganar samun da don haka an kace duk su duka suna da kuma cikin zuriyar Adam, wato tun daga Idris. Wannan ma amalna ma Nuhu, kuma tare da waɗanda mun ka ɗauka tare da Nuhu su sahi cikin jirgi, shine Ibrahim da ƴaƴansa, ɗansa abin nan ko ƴaƴansa biyu fa, domin an ce an Ishaqa da Yaqub, sannan wa ibn ibnihi, ko kuma nan da yake Ibrahim ibn ibnihi ya koma dan Nuhu kenan, kun gane ko? Ko kuma abin nan Sam shine dan Nuhu, wato Ibrahim ibn Nuhu, wato domin ya ce cikin zuriyar Sam. Sam wato Nuhu yana da ƴaƴa uku, Samuhum wa Hamuhum ya Yafisu, to shi Ibrahim yana cikin Sam. Wannan zuriyar Ibrahim kuma ambaci annabawa daga cikin zuriyar Ibrahim, a domin ciki akwai Isma'il da Ishaqa da Yaqub, ko an ambace su. Wa zuriyar Isra'il kuma an ambaci wasu daga cikin zuriyar Yaqub, wato Isra'il shi ake cewa Isra'il, ma'ana Isra'il bawan Allah, wa huwa Yaqub, ay Musa wa Harun wa Zakariya wa Yahya wa Isa, waɗannan duk ambace su. Ashe wannan ya nuna abin nan jikan ka na diya shi ma zuriyar ka ne, don ga Isa an ambace cikin zuriyar Yaqub. Wannan ma hadaina wacce baina, kuma daga cikin waɗanda muka shiryar muka zaɓe su, ai min jumlatin, daga cikin jumlar su ne. Ulaika waɗannan idza tutla alaihim ayatul rahmani, in an ka karanta ayoyin Allah mai rahama, karru sujada, sai su faɗi suna masu sujuda, bukiye masu kuka. Duk wannan ni'ima da Allah ya ba su, in sun kaji an karanta ayoyin Ubangiji sai su ƙara tawabi ko haɗi suna masu sujuda. Saboda haka fa kunu ya ummata Muhammad mislahum, ku jama'a Muhammad ku zan kamar su. Wato kenan in kun ji ana karatun ayoyin Ubangiji ku haɗu kuna masu sujuda, kuna masu kuka, kuna bin abin da an kace, kada ku yi izgili da su. Wa aslu bukiya wato abin nan bakawa, wa kulli batil wawu ya an wannan ma kasara aka ce bakiya. Kun fahimta ko? To ci gaba. Fa khalaf.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
To bayan ya faɗi a yan ƙwarai da abin da ya kamata a yi koyi da shi, fakalan min ba'din kalman, sai wasu ƴan baya sun ka maye bayan su, ada'u salatun ka zartar da sallah, kamar abin da Yahudu da Nasara, kun ga daddare su ne sai suka tozartar da sallah, wa tabu shahawat, suka bi shawar abin nan son su na sabo. To fa sawfa yalqawna ghayya, su za su haɗu da halaka ko kuma wani rafi ne cikin jahannama, ya ƙauna fi, za su haɗa ciki. Kun gane ko? Illa man taba. A ce kenan farkon saurara na farkon ɓacewa barin sallah. Da daga nan kuma sai abu ya ta karuwa. Domin abin da amfanin sallah ta tara ayyuka na kowane iri, ta tara aiki na tunatar da kai ga Allah da ayoyin da kake karatu na sifofinsa da Qur'ani, sannan kuma ta tara aiki na jiki ga dukawa da tashi, kaga tawadu ne, ta tara imani, sannan karatu, sannan bayan sannan dukawa da tashi, domin zuciya na da imani ba ta bushe ba sai jiki ya daji ya zama mai laushi. Kun hanka ko? Bayan haka nan kuma ta tunatar da kai sauran mutane duk bayan Allah ne, kar ka cuce su. In ta kyauta sauran abubuwa sai su kyauta. In ta ɓaci shi kenan zuciya sai ta ɓaci, sai in zuciya ta ɓaci sai a komo ga shawa. Da mutum ya kama shawa da fushi shi ke da niwa ne, Sai faɗa. A dan me aka walakanta ni? Kun wanda ko daga nan kuma abu ya ba Allah tsare mu.
Wajen
yin ta shi da farkon gyara.
A yi ta bayan ba.
Wanda bai yi ta da kyau ba ya barka. Ba ka yin sallah sai ka san yadda ake yi. Wanda ya sallah bai san yadda ake yin ta sai aikin banza. Wato abin nan kamar abin nan sunan Muhammad muke rubutawa Ahmad, kana tsaye a alif, kai ruku'i, kai abin nan, kai abin nan ha, sannan bayan ka nan ka kai ka duka kai dali. Kun fahimta ko? To ga kuma abin nan baki da hannaye da abin nan kamar Allahu gashi.
Kamar ne farkon jihadi domin
Ba imani shi a farko ba, da shi ake ja, in babu imani ba ka jawuwa. Wanda ya jawo ka daga abin nan da gida yanzu ka hito yanzu in babu imani. Kaga da imani sai a samu mutum a yanka ba sani ba. Don haka wato kullum nake cewa bai yiwuwa wato ga gwamnati da ƙyale addini suke ba ruwanta da shi. Abin da ake yanka mutum da shi bai ce dan mi ba, a ƙyale.
Akwai wani mutum.
To waɗanda na so zartar da sallah an ce za su haɗu da halaka illa man taba, sai wanda ya mutu, wanda ya tuba gabanin ki mutu, wa amana ya imani wa amala salihan ya aikata aiki na ƙwarai, shi kan wato Allah zai gafarta masa abin da ya gabata, wato aiki na ƙwarai da shari'a. Wa ulaika dakhul janna, su kan suna shiga aljanna, wato layhin su na farko bai sa a sa cikin wuta, Allah zai gafarta musu. Wala yuzlamuna shay'a, kuma za a rage su da komai min sawabin na ladar su. Laihin da sun kai na farko bai sa Allah ya ce na ki su. Duk yadda mutum ya yi laifi ko kahirci ne, yana gafarta masa matuƙar da ajali bai zo ba.
جنات عدن الذي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Jannatu adnin, wato za su shiga ba a rage musu komai, sannan aljanna zama suna shigar ta. Ai aljanna zama wato min aljannati, wato allati take cikin baka, allati wa'ada Rahman, wanda yake Allah yayi wa'adi gare ta, da mai Allah mai rahama yayi wa'adi da ita ibadahu ga bayansa bil gaibi, tun ba su ganta ba, ai ga'ibi na sun fa kudan gare ta, amma Allah yake zai ba su in matakar da sun ji abin da yake sun yi sallah. Innahu kana wa'du ma fiya, lalle shi Ubangiji wa'adinsa ya zama wanda ake zo ma, ai ko kuma shi wa'adin yana mai zuwa ne. Asali ma ma'atawwal ma'tuni kuma wanda ko ai mau'iduhu huna aljanna, alkawalin da yayi wato aljanna ya ci da ahluhu, wato mutanen alkawalin za su zo masa. La yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
La yasma'una fiha lagawan, wato waɗannan shiga aljanna ba su jin mugunyan magana a cikin aljanna illa salama, amma suna jin gaisuwa ta aminci min mala'ikati daga mala'iku alaihim gare su, sai assalamu alaikum ya aljanna. Wa aw min ba'alihim ala ba'al, ko sake su dora gaisuwa ga sake assalamu alaikum, suna ziyarar juna. Wa lahum rizqun, ya suna da abincin su a cikin aljanna bukuratan wa ashiya, safe da marece, ay ala qadarihi ma fi dunya, kamar yadda suke cin abinci safe da marece duniya, abin nan cikin duniya haka lahira. Wa laysa fil jannati naharun, babu rana balle a ce akwai safiya akwai marece, wala lailun babu dare, bal daw'un wa nurun abadan, kullun haske ne. Kun fahimta ko? Amma da aka ce za a ba su abinci safe da marece, wato kenan lokacin da suke so duka kamar yadda sun ka saba nan duniya ba a canzawa. To ci gaba.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Tilkal jannatu, wancan aljanna wadda an ka faɗa, wadda za a sa masu sallah, waɗanda sun ka tuba, ita ce wannan nurisu min ibadina man kana taqiya, wanda yake za mu gadar da wanda ya zama mai tsoron Allah daga cikin bayinmu. Ba dai abin da yasa kake son ka samu da don kai yi gado ba, to Allah zai baka gado aljanna in ka shiga, ba a buƙatar kaya can. Saboda haka sai an huta da haihuwa, an baka abin da yake ka gada kuma ba a amshewa. Wanda duk ya zama mai tsoron Allah a can, wato za a gadar da shi ita. Qad fiha ko alaihim, muwanzar da wannan aljanna gare su, min samaratin ko min samaratin qawam. Wannan shine amfanin tsoron Allah da sun kai. Kama yabqa alal warith malu muwarisi, kamar yadda dukiyar uba mai gadar da shi ke wanzuwa gare shi. Wal warasatu aqwa labdi ya samu da shi tamliki, wato in an ce mutum ya gada, kun ga ai tsanani ya yi ake samu sai ya ai gado sai yayi, kun ga ai nunawar ya mallake shi.
تنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا.
Wala ma zakara ta'ala annahu yarithu al-ardha man alaiha, ba Allah ya ce zai gadi kasa da duk wanda akan kasa ba. Wa zakara aidan ba'da akhbari man kana alaiha, kuma ya ambaci laburan waɗanda na zauna akan kasa, wa kaifa ashi da yadda sun karayu hum wa zuriyatun, da su da zuriyar sun fiya cikin kasa, duk da awata ila Allah ilaihi, da kira zuwa gare shi ta'ala. Thumma khalafa min ba'dihim, sannan bayan haka nan wasu sun ka zauna baya cikin su fiya cikin kasa ne man zai yi ibada, wanda yake sun bar ibada ba su yi ba. Bayan ya faɗi haka nan, in takala bil kalami lis samai, wato an faɗi ƙasa da yadda an ka shirya ta, an sauka kuma an tashi zuwa sama, wa ahliha, da mutanen sama. Fa qala wa qulul mala'ikatu, mala'ikuna cewa wa ma ana tanazzalu illa bi amri rabbika, mu ayin an yi sama ba mu sauka zuwa ga ƙasa illa bi amri rabbika, sai da umarnin Ubangijinka ya Muhammad. Da kuma bayan aidina wa ma aidina wa ma khalfana, wato an Ubangiji Allah shi ya san abin da aka gaba gare mu da abin da baya gare mu. Menene abin da aka gaba gare mu? Min umuri sama, idan al'amuran sama, wal ardi, da ƙasa, a zahir sun da bayyana shi addini. Wa ma khalfana, da abin da baya gare mu, min man lam yasil ilayhi ilmuna, ga abin da ilmin bai kai gare shi, min umuri gaibi, na abubuwan fake, allati ma atla'ana alaiha, wanda yake Allah bai sanar da mu su ba, bai ganar da mu su ba. Wa ma bai da zalika, haka nan abin da tsakanin gaba gare mu da baya gare mu, min al'umuri, na al'amura, allati arabna ha, wadanda mun ka sani, wa kallamna ko wa jahilna al-hikmata, da mun ka jahilci hikimar da a cikin su. Wato shine abin da tsakani, ai lahu mulku zalika jami'uhu, shi adda gaba, shi adda ba, shi adda tsaka. Wa ma kana rabbuka nasiya, sannan kuma Ubangijinka ya Muhammad bai zan wanda ake mantawa ba, ai la yunsa, ba iya mantawa da shi ta'ala. Lima yadullu ala wujudi, in kana son ka gani akwai Allah ko babu, buɗe idanunka, ko mi ka gani yana tunatar da kai akwai shi. Kun gane ko? Ko lalaba ko iska, ga iska ma kana iya taba shi amma ba ka gani. Yana yiwa ya kan haka nan, saboda haka ce bai yiwa a ce Ubangiji an manta da shi. La yunsa ta'ala, ba manta Allah, lima yadullu ala wujudihi ta'ala, domin abin da ke nuni ga samuwar shi, min asari sunni, na gurabun ayyukansa, wa kamali sunnati, da kamali ikonsa, ala kulli shay'in, ga komi, wa kullu shay'in yantiqu bi dhikri, komi yana magana yana cewa Allah na nan, Allah na nan, kuma tsarkakakke ne, mai iko ne, mai kaza, wata zai da tsarkake shi. Saboda haka sai ba yiwa a manta da shi. To ci gaba.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟
To huwa rabbus samawati, Allah shine ubangijin sammai, wal ardi, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin su, ai kullu ma fi sama, duk abin da cikin sammai da abin da cikin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin su, duk abiduhu, bayin sa ne ta'ala madaukakin sarki. Wa laysa lahu fiha ibnun, bai da ɗa cikin su subhanahu, domin muna magana samun ɗa ne. Kun gane ko? Wala sharika lahu, ba kuma abokin, wala sharikun, ko kuma wani abokin tarewa babu. Fa abudu wasbir li ibadati, don haka wato ka bauta masa shi kadai, babu wani ɗa ko wani abin nan wanda za ka haɗa da shi. Wasbir li ibadati, kuma ka ɗauki hankuri mai tsanani ga bauta masa, ai isbir alaiha, ka yi hankuri ga bautar.
Wa nazzihu fi kulli shay'in, ka tsarkake shi ga komai, fi zati, ga zatin sa, wasu zati da zuwan shi, wa asma'i, da sunayen shi. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ka taba jin wanda Allah suna Allah kamar shi? Suna ma ba wani bai ɗauka. Ya kawai shi ke ai man yashariku, ka san wanda ke tarewa da shi fil ga suna, wai sai ko an yi sama ilahu, balle ma ya cancanta shi wannan ai mai suna ilahu. Aw ahadan sunni billahi, ko ka taba jin wani wanda aka ce mai suna ne Allahu? Fa innal mushrikina, wato kafirai, wa in sun musanam ilaha, ko da suna ce ma gunki abin bautawa, lam yusmuhu Allah qad ba saba cewa wannan Allah ba ne, ko ba haka ba? Wa zalika li zuhuri ahiyati, wannan dan ya nuna shi ɗaya ne. Wa ta'ala zatu, zatin sai ya ɗauka fil anil mumasal daga ayi misali da shi. Wa idza fa annahu la ahada mithlahu, in ya inganta cewa babu wani kama da shi, wa lam yakun budd min at-taslim, tun da ya zan ko ga suna bai tarewa da komi ba, to ashe kenan ba makawa ka sai ka mi kauya gare shi. Ya an wato at-taslim bil amri, mi kauya ga al'amarin sa, wal istiqali bi ibadi, da shagala da bauta masa, wal istibari ala mashaqiya, kuma ɗauka hankuri da duk abin da wa'an ibada na ta kawo mutum na wahala. Kun gane ko? To wa min al-ibadati lahu, to ci gaba, saboda haka sai babu da gare shi. Ci gaba.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
To wa min al-ibadati lahu ta'ala al-iman bil ba'th, akwai wato cikin bauta ma Allah mutum ya imani tashin kiyama ba da mutu, bayan mutuwa. Lil ard wal hisab, a tada mutane don a gitta musu ayyukan su, ai musu hisabi kuma a ba su sakamako, shine wal jaza. Wa yaqulu al insanu ai da ma mutu sawfa ukhraju hayya. Amma kafiri wanda bai bauta ma Allah sai ya ce, wa yaqulu al insanu fa idza ma mutu, shin idan nin mutu, la sawfa ukhraju hayya ko? Wato ai idza ma mutu, wato shin in nin mutu, la sawfa ukhraju, shin kuma nan gaba kila ne lalle za a hidda ni hayyan ina mai rai, min alqawli, hidda ni alqawli, kama ya kula Muhammad, kamar yadda Muhammad ke cewa za mu mutu a hidda a tayar da mu. Wal istifham bi ma'ana nabi, wato kenan ban yarda ba kenan, shi ma'ana ki ai la uhuya ba da maut, kamar yana tani ba a rayar da ni bayan mutuwa. Kun gane ko? Waradda alaihi bi qawli ta'ala, Allah ya yi mai saradi ya ce a a ci gaba. Awala kullu insani.
أولا ينظر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Awala kullu insani, shin mutum mai wannan magana mai mamakin wai ba a tayar da shi baya tunawar anna khalaqnahu, wa mu mun halitta shi min qablu, gabanin samuwar shi, walam yaku shay'a, da bai zan komi ba. Fa yastadillu bil ibtida'i ala al-i'ada, fi hujja da farawa akan mayarwa, wanda ya fara halitta ka ba ga komai ba, in an ce zai mayar da kai daga abin da ya rage nasa, abin mamaki ne. Fa rabbika.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah ya ce ma annabi, fa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, wato ina rantsuwa da kaina. Ya jingina Ubangiji ga annabi dan ya ƙara ɗaukaka shi. Ko mun da ko ina rantsuwa da Ubangijinka, lanuhshirannahum, lalle za mu tayar da su, su masu musun tashin kiyama za mu tayar da su. Wace in da su da shaytanin su, ai jama'u kullum min, za mu tara dukan su, wa shaytan kullum minhum wa shaytan, ko wani da shi da shaytanin sa, fi silsilatin, cikin sarƙa guda, a haɗa mutum da shaytanin da ya fada shi cikin sarƙa guda. ثم لنهدرن, sannan lalle za mu halartar da su haula jahannama, gefen jahannama, min kharijiha, daga wajen ta, su tsaya suna jira, jafiya, suna gungurfane, an samu su sarƙa guda. Amin jasa ya jisu, wato ya gurfana. Ko wani a tayar da shi da shi da shaytanin su, an samu sarƙa guda, suna gehen yan wuta kamin a jefa su. Allah ya tsare. ثم لننزعن.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
ثم لننزعن من كل شيعة, sannan za mu hizge daga kowace jama'a, kowace firqatin, ayyuhum ashaddu ala rahmani fiya, za mu hizge wannan wanda ya fi tsaurin rai, tsaurin kai ga mai rahama. Wato bayan an taho da kafirai an aje su gehen jahannama, daga nan wato shugabannin kafirci, daga nan ba a ko tsaya hisabi, don an ce ba a sa musu ma'auni, za a hizge su a sa wuta takwas.
To, ci gaba.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Bayan haka na ayi hisabi. Thumma lana, sannan kuma lalle mu a'lamu mun ka sani bil ladina hum aula biha, ga waɗanda yake sun cancanta konuwa ga wuta. Dukulan wato ga shiga, wato abin nan domin duk gaba ɗaya za a shiga wuta. Sai dai mun yi sanin wanda ya cancanta ya konu da ita, wanda zai tsaya ciki. Ai dukulan wato za ka shiga da konewa, fa da bi muhara da su. Kun hanta kun to wa in minkum.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
To kada kai tsammanin kai ma ba ka tsira sai ka bi akan wuta. Kun hanta ko wa in minkum ba kowa daga cikin ku illa wariduha face mai tuzga mota ai da sulha mai shigar ta ne. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ya zan abu wajibi ne ga Ubangijinka maqdiya kuma an hukunta haka nan kowa sai ya bi akan wuta. Thumma nunajjil ladina taqaw.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Bayan sun shiga gaba ɗaya sun hau siraɗi, sun nunajjil ladina taqaw, sannan mu tsora tsamar da mu tsar da waɗannan da sun kaji tsoron Allah, waɗanda sun kai tsoron kafirci ba su yi shirki ba su yi kafirci ba, mu tsar da su daga gare ta. Wa nazaru zalimin, mu bar azzalumai waɗanda sun kai shirki da kafirci mu bar su ya ci jifiyan suna gungurfani ala rukab bisa goyi. In ya zama mutum ya shiga cikin wuta kuma an ɗaure shi da shaidan suna gurfani, yau shi zai fita? Allah ya tsare mu. Wal murad bil wurud, abin da ake nufi shiga wuta, al murur ala sirati, shudewa akan sirati. Fa innahu mamdudun alaiha, za a mika abin nan, wato lokacin da za a yi hisabi sai an kawo aljanna, kowa na cin kanta, ga gidansa ga komi nashi, har kowa ya san gidansa kamar na ya sani. Sannan a taho da wuta daure a azab tsakanin mutane. Bayan an gama hisabi, kamin a yi hisabi ma irin waɗannan masu tsaurin kai waɗanda yake sun kaɓar da mutane, su sai a ɗauke su a jajjefa. Kun gane ko? Bayan an yi hisabi a ce to ku tafi kowa da gidansa. Shine wani ya wuce kamar walƙiya, wani ya wuce kamar gudane, wani ya wuce yana jin gindi, wani abin nan. Akan tozo bakwai. Tozon farko shine abin nan imani. In mutum ya ce kare to alhamdulillah, duk yadda an kai dai zai fita. To ina ne? Jabir ibn Abdullah, an rawaito daga Jabir ibn Abdullah qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa al-wurud ad-dukhul, da an kace irkun in minkum illa wariduha, tuzga wannan ina ne wato shiga. Fala yabqa barrun wala fajir, wani mutumin kirki ko wani fasiki ba yawan zuwa illa da khalafa ya shiga wuta. Wa takunu ala al-mu'minina barda, amma ga mu'minai sai ta zama mai sanyi, kamar yadda wa salamun ta za aminci kamar yadda ta zama Ibrahim, kama kana ala Ibrahim. Kun gane? Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, wa taqulu nar lil mu'minina inni ya mu'min wa qad arfa'ni wa Lahadi. Ni gudu ya mu'mini, hasken ka ya fice wuta da abin harshe na sai kanuni eh ba ta son abin nan ya wuce. Wa idza tula alaihi.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا، قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Bayan aya Wa idza tula alaihim ayatuna, in karanta ma mutane ayoyin mu, wato mu'minai da kafirai nan duniya yana karanta musu ayoyin mu, ana ta ga abin da Allah yake bayyana da ayoyin nan bayyana mu babu duk wani da ciki. Qala allazina kafaru, sai waɗanda kafir da su ce lil ladina amanu, ga waɗanda sun kai imani, ayyul fariqain khairu maqama, wani daga cikin jama'a biyu yake kyawun matsayi, ku diba wani hijjon kyawun gida da ke kyawun halitta ba mutum ku ba, to shi kenan ku ce abin nan dan dai kun bi Muhammad za ku yi mu. Ayyul fariqain, wani daga cikin jama'a biyu yake kyawun maqaman modin tsayi, wa sanadiya kuma wane ne him abin nan fati abin nan kilab shine nabiya, wane da yake kilab mai kyawu, bi ma'anar nadi wa huwa mujtama'ul qawmi, inda mutane ke taruwa ya tahaddasu na fihi ya nuna nahanu, wato mu kenan ke kafirai su ce su sun kai kyawu.
Fatakunu khairan min ko fa nakunu khairan min tun da ya zan tunan duniya mun hi su wadata, mun hi su kyawun gani, Allah ya ma haka za mu. Kun gane ko? Wato shi ne kamar yadda suke cewa kamar su duniya kamar su akhira. To wa kama ahlakana.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد
Ahsan.
أحسن أثاثا ورئيا.
Allah ya ce wannan ganin duniya ba shi ne mutum ba. Wa kama ahlakana, ya mun ka halakar qablahum min qarn, ya mun ka halakar da al'ummomi gabanin su, su masu da'awa suna da wadata. Kuma ahsanu asasan, su waɗancan na farko sun yi su kyawun kayan ɗaki ma. Wari'iya sun yi su kyawun gani, manzaran kyawun min ru'yati ga gani. Fa kama ahlakana, kamar yadda muka halaka waɗancan kayan ɗakin su da kyawun ganin su bai hana halaka su ba. Duk wurin saboda kayayyakin su haka nan nuhliku haula'i, waɗannan da ke alfahari yanzu akan mu'minai da abin nan samu za mu halaka su. Kul akwai saura.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Kul ka ce man kana fi dalala, duk wanda ya zan cikin bata, falyamdud lahu Rahman madda, Ubangiji shi miƙa masa wato jin daɗin duniya madda miƙawa. Wato wanda ya zan ya yarda da duniya, to Allah shi ta ƙara masa wadata kenan shi ta lalacewa. Kun fahimta ko? To hatta idza
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Ba a yi masa wannan addu'a ba, ita ƙara masa hatta idza ra'aw ma yu'adun, har lokacin da mutuwa ta zo gare su suka ga abin da ake musu wa'adi da shi, in mal azab, ko dai azaba ta same su tun da duniya kamar kashi da kamu, wa in masako ta a tashin kiyama ta zo, almuhim da Allah jahannama yadkhuluna, wato kenan jahannama su shiga. Fa sayalamuna, za su sani man huwa sharru makana, wane ne ya fi sharri ga wuri, su ko mu'minai, wa ad'afu junda, wane ne ya fi raunin sojoji masu tsare shi, ahum su amul mu'min ko mu'min. Wa junduhum shayatin, abin da aron shi abin nan rundunar su wadda ke yi musu yaƙi shaytanai. Wa jundul mu'minina alaihim, kuma abin da sojojin mu'min kan su al mala'ika, mala'iku. To wa yazidullahu
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Na a wurin ajewa. Wa yazidullahu alladhina tadaw, kuma Allah na ƙara mu waɗanda na shiryu da imani ya ƙara musu hudan shirya, ai bima yanzilu alaihim al-ayati, domin kullum aya ta sauka mutum yayi imani da ita Allah ya ƙara masa shirya. Wal baqiyatu salihatu, ayyuka na ƙwarai masu wanzuwa, hiya ta'atu, shine ayyukan ta'a ta qali sahibi matuƙa ka aikin ƙwarai, aikin ƙwarai ɗin nan zai zauna har abada. To mutum ya yi ayyukan ƙwarai masu wanzuwa khairun sun fi inda rabbika wajen ubangijin ka sabon samun lada, wa khairun maradda, kuma sun fi ga makoma. Ai ma yaridu ilaihi, wato abin da mutum ke tuzgawa gare shi ya rige shi koma zuwa gare shi, wato a ce aikin ƙwarai ne ya fi ne khilafi amali kufar, banda ayyukan kafirai. Wal khairiyyatu huna fi muqabalati qawlihim ayyul fariqain samu asul ya ba su sun ce adiba wane ne yafi kyawun abin nan ba, kyawun wurin matsayi da wurin abin nan, sunan shi wurin jama'a. To an ka ce kenan baqiyatu salihatu khairun, wa ayyuka na ƙwarai sun fi sawabin ga samun lada, wa khairun kuma sun yi maraddan ga makoma, ai jama'atan wa awan, wa illa fahum la thawaba lahum. Wato kenan an yi muqabalan magana da magana ne, in ba don haka nan ba su kafirai ba su da lada, wa aqibatuhum la khayra fiha, kuma wato aqibatu ba su da wani alheri. Allah ya shiryar da mu.
الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
To thumma zakara ta'ala ma yu'jibu, wato sannan Ubangiji ya taho da maganganu waɗanda yake na ban mamaki.
Min takhayyulat al-kuffari, wato na abin nan suran tawar da kafirai kai ga kan su wani abin da suke so, allati la tastanidu ala hujjati. Waɗannan takhayyulat wanda yake ba su dogara ga wata hujja, ille kawai haka suke so su kaddara su faɗa. Wa qala, ya ce, afara'aita allazi kafara bi ayatina, shin kaga wanda ya kafirta da ayoyin mu, lamma tuliyat alaihi, lokacin da an karanta masa? Ba Asim Wa'il ɗaya ba, kamar shi kenan wanda duk an karanta masa sai shi ba abin wata fassara. Wa qala, ya ce don izgili, la uta yanna malan wa walada, ni kan lalle za a bani dukiya da 'ya'ya, ala ta kadil ba ta in an tayar da tashin kiyama, to ai ni za a bani 'ya'ya da dukiya. Yurwa, an ruwaito anna al-Asim Wa'il talaba minhu Khabab bin al-Arad, wato shi Khabab bin al-Arad wato ya neme shi, makeri ne, ya yi masa kira abin da min al-badar ko min al-badari ne, kuma yana cikin waɗanda yake sun halarci Badar, saboda haka zama badari shine gayar daraja na sahabbai. An ya kade lahu ujratu amali, wato yan neme shi ya biya masa na da aikin sa, min siyarati lahu, wato yayi masa kira yana son ya biya shi. Wa khawafahu bil ba'th ba'da al-maut, kuma ya tsoratar da shi domin shi musulmi ne, ya ce in baka biya ni ba ranar tashin kiyama Allah zai karɓi wannan bashi lokacin da baka da shi. Min haythu ko al mujazat fi wa na cewa wato za a yi sakamako ranar tashin kiyama bayan an tayar. Fa qala lahu al-asi istihza'an, sai asi ya ce masa yana mai izgili wa ta'annutan kuma mugunyar abin tambayar walakanci da yake la uta yana ma da walada, ai za a bani dukiya kuma za a bani 'ya'ya, fa aqadi ka in biya ka. Wa halafa yaminan fajira, ya rantsuwa rantsuwa ya ce wallahi za a bani 'ya'ya da dukiya har in an tayar da mu in biya ka da shi, amma yanzu ba zan biya ka ba. Akala al-gaiba.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
To sai Ubangiji ya ce ya tambaye shi, akala al-gaiba, shin ya ga abin da aka ce, ya san wannan abu zai za a ku a bashi har a bashi 'ya'ya da dukiya? Am ittakhadha inda rahmani walada, ko ya riki ahada, ya riki wani alkawari wurin Ubangiji na cewa za a bashi dukiya da 'ya'ya waɗanda za su taimake shi? Kun ga dai kenan ko da lahira kenan mutum ya samu 'ya'ya don su taimake shi ne, balle nan duniya. Yana da abin yana da wani alkawari wanda ya riƙa. Kalla.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Sanaktubu. Kalla la yuta bi zalika, wato ba za a bashi ba, a'a ba za a bashi ba. Sanaktubu lahu, sannan kuma za mu yi umarni da rubuta wa ma ya kula din da yake faɗa ɗin nan na izgili duk za a rubuta. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, sannan mu miƙa masa wajen azaba madda miƙawa, ai nuziduhu bi zalika azaba, za mu ƙara mai azaba fawqa azabi qawlihi, bisa ga azaba fiye da azaba kan abin nan kafircin sa. Kun gani ya lahu min al'azabi madda, amma in an yi amfani da amadda to abin nan an ba shi ni'ima. Wa amdannakum bi amwalin wa banin wa ja'alna lahum jannatin wa nakhilin. Kun gane ko? Da waɗannan kalmomi an ka littafai ke wa mutane izgili, a ce an ba shi madad madad na azaba. Kun gane ko? Kalla.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Wana da ma ya kulu, sannan mu gadar da shi abin da yake cewa min almal na dukiya wal walad da ya'ya, nan duniya muna bashi. Wa yati na farda, sannan ya zo mana ranar kiyama kina shi kadai, la mala lahu wala walad, baya da dukiya baya da ya'ya. Lahira haka nan zai koda mun bashi a nan duniya, to a lahira zai kawo mana haka nan. To ci gaba.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
To masu bauta mala'iku su kuma wattakhadhu min dunillahi, wato sun karki abin da ba Allah ba, wato masu bauta ma gumaka alihatan sun za abin bautawar su, li yakunu lahum izza, don su zan wani ƙarfi gare su ranar lahira, wato wai su ce son su wurin Allah da Allah ya azabu na cewa wato su yi ƙarfi ba za a yi musu azaba ba, don haka suke bauta ma gumaka. Kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Kalla a'a, ai la mani ana azabin, ba abin da zai hana musu azaba. Sai kafuru na ibadan su abubuwan da ake bauta ma za su barranta Wato da abin nan ibadar sun kai ce mu kan wallahi ba mu san kuna bauta muna ba, ruwan mu da ku. Kun fahimta ko? Wa yakununa alaihim lidda, su zan kishiya gare su, su zama makiya gare su, wato fil qamus liddu fil khusumati min ba'di radda galabahu wa mana'ahu bi rizqi, wato abin nan ya zan liddin sa, wato ya kenan ya saba masa da wato ya yi kira abin da aka san abin da ya kira ya, wato za su komo su ce mu ƙarya kuke mu da ba ku bauta muna ba, ko ba mu san kuna bauta muna ba. To ci gaba.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
To abin da aka ce bayan waɗannan tahayyula, bayan haka nan ga ta'kidi ga abin da sura ta kunsa zuwa ƙarshen sura. Wato duk wannan manyan manyan muhimman ma'anoni ne an ka ɗauko an kai ta'kidi da su. Wato bayan an ba da sura yadda take, bayan haka nan kuma a tsoron jawo hankulan mutane ga muhimmai. Yace alam tara anna arsalna shayatin al-kafirin ta'udhuhum azza, shin baka gani ba wato mu mun aika shaytanu akan kafirai ta'udhuhum azza, suna musu tsuwa. Wato abin nan kafir an duk mai bauta ma wani Allah, to Allah zai sa masa wani abu wanda zai tsoratar da shi, kamar masu bauta ma gumaka sai su tsoratar kamar ana tsuwa. Kun fahimta ko? Wannan ko kai sai abin nan kamar yan bori sai su ji kamar sauti wato na abin nan, ko ya ce in kana yi abin nan cikin ɗaki za ka ga abin nan cinya ta faɗo, hannu ya faɗo, yana yiwa a suranta maka ya gani. Domin abin nan abin da mutum ya ba da gaskiya gare shi, kamar yadda wani abin nan mugun malami yana so abin da wani ya sarauta, sai ya ce masa za ka yi shekara 30. Abin da alamar gaskiya shekara 30 za ka yi na mulki, wato in ka yi bacci wato kwai zai faɗo ko wani abu zai faɗo kamar kwai daga sama, in ya faɗi zai kasu kashi 30, to ko wani kashi guda shekara guda. Shi kenan da zuwa ne ya fara bacci sai ya ga abu daga sama ya faɗo ya fashe 30. Da ba yana tunanin sa. Wato ayatu hayyijuhum ila ma'asi, baka ga wato wajen nan shaytanu da an ka sako su a zuwa ga abin nan kafirai ba, suna musu tsuwa, suna abin nan hirgita, suna zaburar da su zuwa ga zunubi. Aw tu ijhum bi shiddatin, ko suna tsoratar da su da tsawa, aw tu gurihim da sautin gairi mafhumin, ko kuma suna yi musu suna rudin su ga yin da suna rudin su ga daban tsoro da sauti wanda ba sani ba, ka bidin ibil, kamar yadda tukunya ke motsi abin nan in ta tafasa, wannan rijal ko tukunya ƙarfe idza gala lokacin da tukunya ta tafasa kuma za wani sauti wai da gari an tsananin abin nan nasu ne sunan shi tafasa ta yi tsanani hatta fi da wuta ta haɗuwar jin sauti. To haka nan su ma aljanu ke musu magana, sai da wani shakon jin aljin ya zo azza, wato abin nan kamar abin nan masu bauta magiro, wato magiro wani abin nan wani mutum ne za a naɗa shi magiro sai ya tafi akan daji ya zan tsirara, can yake zama ana kai masa komi. Bayan haka na radda za a yi wasan magiro sai ya taho a yi mai wani abin nan ai dodo ya shigo cikin abin nan, wato ya ta faɗi maganganu. Bayan haka nan sai a ce to ya tashi daga wannan gari zuwa wannan gari, wato domin busa a ƙaho zai yi yan uwa ne da ake so kuma su busa nan shi ne su jafa ya taso daga gari kaza ya kai gari kaza, daga sai shi ko wancan sai ya hito, sai su yi tsammanin aljannu da ke tashi daga wannan gari zuwa wannan gari. Ba ta jan alaihim, an kace ma annabi kada ki yi musu gaugawa da neman ai musu azaba, inna ma na'uddu lahum addawa, to muna kidan ya musu kwanukan su da rayukan su, ko kuma muna kidan ya musu numfashin su, addan kidan yawa ila waqti azaba, har zuwa ga lokacin azaban su, wato samu su ido, kada ka damu, ci gaba.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Ka ambata yawma nashul muttaqin, ranar da za mu tada masu tsoron Allah da imani Ila Rahman wafda, zuwa ga mai rahama wafdan jama'a, wato masu lokacin da an kai hisabi za a kasa mutane kashi biyu. Waɗannan delegation na girmamawa su ne za a ɗauka, za a ɗauke su zuwa aljanna cikin ni'ima. Kaga wafdu girmama su ake yi. Wato ranar da kenan za mu kora masu yin masu tsoron Allah ila Rahman, zuwa ga Allah mai rahamawa kenan, zuwa ga aljanna wafda, suna bakin girmamawa. Wani sukul mujrimina.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Wani sukul mujrimina, ko mu kora masu laifi zukurin da karikan su ila jahannam da, wato a sai su kuma kafirai lokacin da ake kora su ba wafdu ba ne, kamar yadda ake gargada jakuna ne ila jahannama wurda, suna masu tungawa da ƙarfi, wato babu wani walakanci. Wato ka ambata musu wannan yini don su ko za su yi tunani. To ci gaba.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
To a ranar da ake gargada su kuma ranar da ake tafiya da waɗannan manyan baki zuwa aljanna, to a ran nan la yamlikuna shafa, su masu bauta ma wani Allah ba su mallakar ceto illa man ittakhadha inda rahmani ahda, sai wanda ya ɗauki alkawali kawai wajen Ubangiji, shi ɗaya za a iya ceto. Ai shahadatu an la ilaha illallah wa tabarru'u min al-hawli wal quwwa, shi yarda da ba abin bauta mu da gaskiya sai Allah, sannan ya barranta ga kowane ƙarfi in ba na Allah ba, illa billah, sai da Allah. Wa adami raja'i ghairi Allah, kuma bai ba da fatan wani in ba Allah ba, shi ɗaya zai iya, shi ɗaya ɗauki alkawari. Wane ne ya faɗi wannan magana? Wane ne wannan fassara? Qala Ibn Abbas. Shi ne alkawari, ka yarda la ilaha illallah, ka barranta daga kowane ƙarfi in ba na Allah ba, sannan komai za ka yi kuma ka yi fata samun shi daga Allah kawai. Wannan shine alkawari. Eh.
قالوا اتخذ الرحمن ولدا.
To su masu bauta ma wani Allah, wa qalu, sun kace, wato ittakhadha Rahman walada, mai rahama ya riƙe da. Wato kenan kafirai suka ce mai rahama ya riƙe da. Wato mai rikin Yahudu sun ce Uzair dan Allah, Nasara sun ce Isa dan Allah. Wa man za'ama min al-arab anna al-mala'ika banatullah, haka nan wadanda ke cewa suna bauta mala'iku, mala'iku ƴaƴan Allah ne. Kun ga wato kenan duk halin kafirci iri guda ne. Ko da mutane sun saba ga tufafi, amma halin su inda kafirci ne iri guda ne. Allah tsare ni. Wanda yake wannan shi ne sura ke ƙoƙarin korewa. Na Ubangiji ya kama a ce rahufu rahim. Akwai sifa, akwai suna guda na Allah wanda yake bai tarewa da kowa gare shi, wato shine Allah. Akwai sifa guda wanda yake bai tarewa da kowa da shi, Rahman. Amma ana cewa abu rahim, ko ana cewa rajulun rahimun ra'uf, kamar da abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga wato waɗannan sifofi ne waɗanda yake na Allah, amma ga mutum ma'anar su daban, ga Ubangiji ma'anar su daban. Kai kana da rai, Allah na da rai, irin naka ne? A to haka ne.
لجئتم شيئا إدا.
Da ƙarfi dukkan idda, wato ku masu bauta, masu jingina ɗa ga Allah, kun taho da wani abu idda wanda yake mai girman kyama. Kun taho da wani abu wanda mai girman kyama, domin wannan shi zai sura ke karantarwa. Kun gane ko? Takadu samawa.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Takadu sama ta tafaddarna, wato sammai suna kusa su tsage min saboda wannan magana mai muni. Watan shaqqul ardu, kuma kasa tana kusa da tsage. Wata khirul jibalu hadda, zuwa su abin nan su kece su abin nan hadda, wato suna masu abin nan su haɗu da juna, su faɗi su haɗu da juna su kakkare, saboda cewa akwai ɗan ga Allah. Wato sama da ƙasa da kowa duk girgiza yake yi. An da aure rahmani wala.
دعوا للرحمن ولدا.
Duk saboda ni wannan abin da tashin hankali, an da aure rahmani walada, domin sun kira ma uban mai rahama wai ya samu da. Wato kuɗi ba kenan wanda ya zan Rahman bai zan mai kamalin abin nan tausayi ba, don kullum yana jiji da ɗansa akan wani.
Kun fahimta ko? Yana son ya gade shi da kowace hali, ya cancanta ko bai cancanta ba, ya aza shi akan mutane, ya cancanta ya zan shugaba ko bai cancanta ba. Duk wato waɗannan halaye ne na, ko ba haka ba? Allah sauƙaƙe. Wa ma yanbaghi.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Wa ma yanbaghi lirrahman, ba ya kamanta ga mai sunan mai Rahman, mai rahama, ba ya kamata gare shi an yi cika da wani dace da kiɗa. Ai ma ya liko bihi dalika, wannan bai dace da shi ba.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
In kullu man fi samawati wal ardi, ba wanda a cikin sammai da ƙasa, illa ati Rahman, face mai zo mai rahama, abdan, yana bawa. Duk wanda a cikin ƙasa mai hankali zai ba kowa wace ranar lahira zai zo kina bawa. Ai dalilin kaskantacce halin mai kankan da kai yawmal kiyama. Wa minhum Uzair wa Isa, ko da suke annabawa, to balle sauran abubuwa, annabawa manzanni su za su zo haka, to balle sauran abubuwa kenan. To ci gaba.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Laqad asahum, duk waɗanda abin nan za su zo, Allah ya lisa he koni, ya lisa he masu bauta da waɗanda ake bauta ma. Wa'addan adda, ya kiran ya su kida, fala yakfa alaihi mablagu jami'un, wato kenan adadin da sun ka kai bai koyi gare shi ba. Wala wahid min kowa, duk kowa abin nan bawa zai zo mu Ubangiji, da mai bauta da wanda ake bauta ma. Saboda haka kowa ya kawo cikin tsoro, sai wanda Allah ya tsare. Wa kullum.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Wa kulluhum, dukan dai mutane da mala'iku da aljannu, ati yawmal qiyama, kowane su mai zo mu Allah ne ranar kiyama, farda, yana shi kadai, bila mal, ba dukiya, wala nasir, ba mai taimako yana uku wanda ke hana shi daga azabu Ubangiji, sai dai Allah ya tsare. Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle waɗannan da sun kai imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, sai da Allahum rahmanu wudda, wato mai rahama Allah zai sanya musu soyayya shi ma bai nan tsakanin, sai ka ga suna son juna, yatawaduna, suna soyayya tsakanin su, wa yatahabbuna, suna son juna, wa yuhibbuhumullah, sannan kuma Allah ya so su. Kun fahimta ko? Don haka kuke ganin kullum musulmi tsakanin su ba fada. Yana yi wa su yi jayayya na iya hidda gaskiya, amma wannan ba ta kai su ga fada. Domin rada an ka zauna ba a jayayya an mutu kenan, jahili ne kaza, kamar tumaki an kora su koro. Ko kun fahimta ko? To ci gaba.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
To fa inna ma sannahu bi lisanika, wa ka sani hakika mun hore shi da harshen ka kawai, shine larabci, ai lugatukal arabiyya, wa lugatukal larabci. Saboda haka tun da an ce an hore shi da harshen annabi, ko wani harshe an kasa Qur'ani ciki, wato bai zan Qur'ani ba. Sai dai ma'ani. Ba ka iya ɗauko Qur'ani da an ka fassara cikin wata lugha ka ce wannan Qur'ani ne, don ka fassara ra'ayin wannan mai fassara ne. Kun fahimta ko? Ko hukunce hukuncen da ake fitarwa duka ba ku janke al-furu'u zanniya ba. Qur'ani da hadisi su asali, su a hakika. Sauran da abin da an ka fitar tsammani haka yake. Eh, tsammani ne. Akwai sarki wajen ɗauka, ba sai ka ɗauka da alwala ba. Ka fahimta ko? Amma kuma Qur'ani abin nan ya kawo da cewa a hadisi ana ɗauka shi babu alwala, amma Qur'ani ba ta ba sai da alwala. Kun fahimta ko? Kuma wajen sayarwa, wannan kuma wajen malamai sun saba can na farko, ana iya sayar da abin nan mushaf, ana iya sayar da hadisi domin gaskiya ne, amma kai ba ka iya sayar da littafan fiqh kamar da sana wata can da domin ba tabbata ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Sai dai an ce abin nan wa qala Allah ba ka ibn Yunus wal masabul andalusi, wato malaman ƙarshe sun ittifaqi littafan fiqh ana sayar da Domin in ba ai shi kenan sai abu ya lalace, kamar abin ijara ga karantar da Qur'ani ko ijara ga karantar da littattafai. Kana ijara a karantar da kai Qur'ani ko a karantar da kai hadisi, ka san ma'anar abin nan, lafzin sa da ma'anar shi, amma kuma hukunce hukuncen da ake ba ana iya ijara. Domin na karantar da kai, wato ra'ayina ne nake gaya ma, na sai ma ra'ayina wanda yake ban tabbata ba. Kun fahimta ko? A to tunda ban tabbata ba.
Da malamai ne aka samu.
Malamai ne cewa masallacin Madina. Ga wani hadisi misali, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah masallaci na wannan ta fi sallah a kowane masallaci da lada 1000 illa al-masjid al-haram, sai masjid al-haram. Wannan na faɗa da Hausa ne. To wajen fassara shi, Malik na cewa masallacin Madina ya fi kowane masallaci daraja, domin wato abinda ra'ayin da ya ja shi, Allah na zaɓan mu annabinsa abin da ya fi duka. Saboda haka tun da ya kai shi Madina ya aje masallacinsa, wato ya fi kowane masallaci lada, ko da na Makka ne, sai dai ba da lada 1000 ba. Wato illa kenan ya komo ga yawan, ya komo ga adadi. Ya fi shi amma ba da lada 1000 ba. Amma sauran masallatai na Kaduna, na Zaria da wane ne, duk abin nan da lada 1000. Kun fahimta ko? Eh, da ra'ayin Malik kenan, domin yana ganin annabi ana zaɓan masa abin da ya fi. Don haka ya fassara wannan hadisi da wannan, ya ɗauki istizai ya koma ga adadi, ba ya koma ga fifiko ba. Ka gane ko? Shafi yana cewa a'a, masallacin Makka shi an ka sauka shi a cikin Qur'ani, shi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, dan da annabi ya abin shi ne asalin komi. Saboda haka shi ya ci. Saboda haka wato maganar annabi da yake wato sallah a masallaci na wannan tashi sallah a wani masallaci da lada 1000 in ba masjidil harami ba. Wato shi masjidil harami shi ko ya fi na Madina. To da me ka dogara da wannan? Yace domin shi a cikin Qur'ani ko da imani ko waɗanda yake masu aiki da abin da shari'a ta kunsa. Wato zira bihi qauman da kuma kai gargaɗi da shi ga mutane masu tsananin husuma. In wanda ko alad, wato mai tsananin husuma, wato waɗanda yake su ka su da jayayya da ƙarya, abin da su ne kafirai. Allah ya tsare mu. Sura ta tsare, sura saura guda. Wa kam
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
To kam ahlakana qablahum min qarn, da yawa mun ka halakar gabanin mutanen wannan zamani. Mun ka halakar da wato wadin nan al'ummomi, ai ummatu min al'umma, wa al'umma ta al'ummomi wadan sun ka shuɗe bi takabibihim rusul, don sun kare ta manzanni. Wato hal tuhissu minhum min ahadin, waɗancan na farko da mun ka halaka, kana jin wani daga cikin su, kana jin samata wani daga cikin su, aw tasma'u lahum rikza, ko kana jin wani sauti, ko da sautin takalman sa kana ji? Shiru. To wannan hakan kenan, waɗannan mutanen zamani su ma ba su imani ba ka za su yi. Kuma haka ko kama ahlakana ulai, kamar yadda muka halakar da waɗancan, muhliku haula, muke halakar da waɗannan wani sun kake imani da abin da muka sauka. Sura ta kare.